A shugaban tafiyar da wannan harka na ba da tallafi ga lafiyar ido shine Dr. Ojukutu da ya magana, da ya kuma yi gaisuwa ga mai martaba da dukkan manyan baƙin da muka ambace su a baya, tun daga kan mai martaba Sarkin Zazzau da wakilin gwamna da shi kan shi Professor Oyedele, wanda ke na rage cikin mukamansa shine da sakatare general na Jama'atu Nasril Islam da ƙasa baki ɗaya, haɗa da wancan aiki da yake yi na Najeriya, wato ga zaman lafiyar musulmi da Kirista a Najeriya. To bayan ya gaisuwa sun ya gayyato a shi ya kamata ya ba da wani ɗan bayani ya ke cewa shin wane ne shi Babalakin ɗin nan ya kawo mana wannan abin alheri saboda girmama mahaifiyarsa wanda yake ita rayuwarta duka ta yi shi a Zaria ne, kuma ya ce to ya me zai yi ma mutanen Zaria ko kuma Zazzau a matsayin mahaifiyarsa nan ta zauna, nan ta girma, ta rayuwa Allah ya sa ta koma gare shi. Kuma ya ce a wannan lokaci ya kamata a yi wannan tun lokacin da aka yi taya mai martaba murnar cika shekaru 40, amma saboda lokaci ya ƙure, shirye-shirye bai bari ba, shine ga wannan lokaci dacewa. To haka zan ba shi professor ya ɗan ba mu tarihi a taƙaice na shi Dr. Babalakin.
Thank you very much. Your Highness, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
The representative of His Excellency, the Governor of Kaduna State, my brother, the CMD of ABU Teaching Hospital, Professor Khalid, other representatives here who are here to honor our father, His Royal Highness the Emir of Zaria, distinguished brothers and sisters, particularly the doctors, ophthalmologists, and other medical officers who are assisting in this program. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is my pleasure to stand here today on behalf of Dr. Abdulrauf Wale Babalakin to thank His Royal Highness for this great opportunity. Dr. Wale Abdulrauf Wale Babalakin is a grandson of His Royal Highness, because not only was the mother born here, the father met the mother in Zaria here, approached her, married her in Zaria, and even before then, Mama herself was born in Zaria. So this program is in honor of His Royal Highness, the Emir of Zaria, for marking the 48th anniversary on the throne. May he live long on the throne.
Amen.
Dr. Rauf Wale Babalakin is a senior advocate of Nigeria, a doctor, a businessman, a philanthropist. Many people know him more by the Murtala Muhammed Airport, which he is the operator. He was the one who built it and who is running it, MMA2, for the people of this great country. Mama Ramatu Ibironke Babalakin, in whose honor is doing this to mark the 48th anniversary of His Royal Highness on the throne. Mama was born in 1930 in Zaria here, and she died in 2004 at the age of 74 in Lagos. She was married to the retired Justice of the Supreme Court, Justice Bola Babalakin, who is the father of Dr. Abdulrauf Babalakin. This program is meant to honor His Royal Highness, to provide facilities for those who may not otherwise have been able to perform, to have this facility. And we have here So many ophthalmologists, other medical personnel who are assisting in making sure. I understand over 1,300 patients have been registered since yesterday and many more. And to provide them with glasses, medication, free, and some other facilities, including surgery services that they might need. And here to just thank His Royal Highness. You see, Babalakin Abdulrauf Wale is very, very happy to be associated. And that's why I said he's the grandson of His Royal Highness, because he's very, very close to His Royal Highness as a boy of His Royal Highness, and he will want to do something to thank Almighty Allah for his 48th anniversary on the throne. And that is why His Royal Highness has asked him, when he asked His Royal Highness, "What can I do to mark this occasion?" He said, "Whatever you can do for the poor people, those who cannot afford it in my community, you are honoring me. All I need from you is to assist and ensure that my people have free medical services." And he is here today commencing this program to provide free eye medical services for those who attend this program. And all of us, I think we will join Dr. Wale Babalakin in praying to Almighty Allah to spare the life of His Royal Highness, to continue to make him source of happiness for the masses.
Amin.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا على نبيكم.
To, alhamdulillah, an ji sako da kuma takaitaccen tarihi na shi wanda ya asasa wannan al'amari, shi Dr. Abdulrashid Babalakin. To, haka kuma shi Professor Alayode ya yi bayani a game da tarihi na wannan bawan Allah da kuma dalilai da ya sanya ya kawo wannan al'amari gaban kakansa Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris. Ya yi bayani cewa shi sarki kaka ne wurinsa, saboda mahaifiyarsa a nan Zaria aka haife ta, kuma mahaifinsa kusan a nan Zaria suka haɗu har suka yi aure, Allah ya tabbatar da samunsa. Haka kuma ya yi bayani cewa a cikin bukukuwa da ake yi na cikan Mai Martaba Sarkin Zazzau shekara 40 a kan gadon sarautar Zazzau, to ya yi tunani ya ma Mai Martaba wani abu wanda duk al'ummarsu za su karu. To shi ne Mai Martaba ya faɗa mishi cewa duk abin da za ka yi, to ka yi abin da zai shafi talakawa ne, al'ummarsa. To aka duba a cikin al'amura da yake yi, to akwai ba da tallafi da kuma magance cututtuka da ya shafi al'umma kamar ciwon ido. To don haka bisa wannan roƙo da Mai Martaba ya mishi, shi ne ya ce ya kawo wannan abu ya danka Mai Martaba don Mai Martaba ya danka ma al'ummarsa. To daga jiya zuwa yau ya faɗi cewa an yi rijistar mutane masu ɗauke da lalura na ido fiye da mutum 1,300. To haka kuma cikin mutanen da aka yi ɗauka, wasu an ba su magunguna, wasu an sanya su cewa za a yi musu aiki, wasu kuma za a ba su gilasai. To kuma abin sha'awa a nan, shi professor ya faɗi cewa duk abin da za a yi ma mutane tun daga dangantakan magunguna da aiki, to sun zo da kayan aikin gaba ɗaya. Kuma duk yawan mutane da suka samu cikin albarkar Mai Martaba ba za su bar Zaria ba sai sun ma kowa. Don haka suna sa ran ko da mutum sun kai mutum 10,000 ne, in dai suna ɗauke da wannan lalura suka zo wannan wuri, lalle za su taimake su. Kuma mun riga mun ga wannan tun jiya ana tare da su. To haka kuma ya ƙara godiya ga Allah cewa babu wani abu da zai ce ma Mai Martaba sai dai ya mishi addu'a ta irin yadda yake ba shi shawarwari, saboda shi babban lauya ne, sannan kuma babban ɗan kasuwa ne. To A matsayin sarki na mahaifinsa ko kuma kakansa, to ya ce duk abu na alheri da zai shafi al'umma mai martaba, to a shirye yake a koda yaushe ya zo a yi da shi a matsayin shi na ɗan Zaria. To wannan kaɗan daga cikin bayanai da yake nan akan bayanin shi wanda ya asasa wannan abu, Dr. Abdulrashid Babalakin. To sai a cikin manyan baƙi da ake tare da su akwai Dr. Hadiza Shehu Ma'azu, Medical Director na HGS da ke nan Kofan Gayan, asibitin Kofan Gayan. Haka kuma akwai Professor Lawal Khalid, CMD na Ahmadu Bello University Teaching Hospital. Sai kuma akwai Dr. Laila Hassan, wanda take ita ce coordinator na Institute of Child Health, kamar kula da lafiyar ƙananan yara. To haka kuma za mu ci gaba da sanar da sauran manyan baƙi da suka hallara wannan wuri.
Yes, I will do that. A bisa ƙarin abin da shi Ciroma ya fassara game da jawabin Professor. To shi Babalakin ɗan kasuwa ne kuma babban lauya na ƙasa, haka kuma mai taimakon al'umma. A cikin ayyuka na alheri ma da ya yi ma ƙasar nan, akwai wani ƙasaitaccen filin jirgin sama wanda yake Lagos, ana ce masa Murtala Muhammed International Airport Number 2. To shi ya gina shi kuma yake tafiyar da shi wajen harkokinsa. Sai kuma a ƙarin bayani game da ita Ramatu, wanda aka haife ta a hijira na 1930, ta mutu a 2004, wanda ya sanya sunan karrama ta a bisa kan wannan al'amari da ke yi. To daga nan kuma yanzu za mu buƙaci shi shugaban asibiti na ABU Teaching Hospital, wato CMD Professor Khalid, domin ya zo ya sanya albarka a wannan guri. Musamman idan aka ga wannan taro ana yin shi a wannan fili ne. Wannan asibiti na yara yana ƙarƙashin Ahmadu Bello University ne, kuma suka yadda suka ba da dama a yi dukkan abin da ya kamata a yi a nan na tantance wanda yake da bukatan gilashi ne, a fiɗa ne, ba da magani ne, to duk a nan za a yi. Bayan an samu wannan bayanai kowanne ne, kamar jiya wasu ma an ba su gilashi, wasu an ba su magani. A gabana wata tsohuwa ta fashe da kuka, ganin da tana ganin tushi-tushi ne, amma ana ba ta gilashin nan sai ta fashe da kuka don murna. Kaga wannan ya nuna zaɓen da ko kuma shawarar da mai martaba ya bayar cewa duk abin da za a yi, a yi wani abu ne wanda zai taimaki jama'ansa, shine abin da ake ciki yanzu. To daga nan kuma ƙarin bayani, bayan an gama tantance wa'annan, za su wa'annan likitoci wanda ke su wajen 25 da suka zo domin wannan ayyuka daban-daban, sun zo da kayan aiki sabbi ras suka wuce. Kuma aka nemi shi darakta na asibitin Gambo Sawaba cewa an ga dace wannan guri nasu za a yi amfani da shi. Don haka dukkan waɗanda aka tace za a ɗauke su daga nan a mota, an riga an shirya motoci kamar yadda za a gan su, ga su nan manya. Duk wanda ya dace aka ga rashin lafiyar shi na fiɗa ne, to mota daga nan za ta ɗauke shi kaf a wuce da shi can, bayan an gwaje-gwaje, hawan jini, shuga da sauransu, sannan a fara aikin da za a yi. Kuma shi Dr. Khalid, shi Dr. shugaban asibitin Gambo Sawaba yana nan, su ma muna ƙara musu godiya saboda ba da dama da yarda aka je za a yi amfani da asibitin nasu domin sun zo da kayan aiki yadda ya kamata. A taƙaice shi ne ƙarin bayanin abin da shi Professor ya yi. To a halin suna gayyatar shugaban asibitin ABU ya zo ya albarkaci wannan taro.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Dr. Mukhtar Ramalan Yero, wanda a wannan taron babban darakta na sha'anin mulki na ma'aikatar lafiya ta jihar Kaduna shi ne yake wakiltarsa, watan Alhaji Bashir Ango. Mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Dr. Shehu Idris CFR, ubanmu, babanmu,
Amma ba sa tafa ko hannu na ɗaya ne ba zan iya.
Manyan 'yan majalisar sarki,
Ƙaramin ƙoƙari ba wallahi, ba ƙaramin ƙoƙari ba.
A babban bako kuma wakilin Alhaji Babalakin, wanda shine Secretary General na Supreme Council for Islamic Affairs, Professor Ishaq Oloyede,
Saboda da muka
shugaban asibitin Hajiya Gambo Sawaba da ke nan Ƙofar Gayan, Dr. Ma'azu Habila, sauran manyan baki wanda suka halarci wannan taro mai muhimmanci a yau, jama'a maza da mata, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina mai matuƙar farin ciki da na miƙe a gaban mai martaba domin in muku maraba da zuwa wannan gari mai ɗimbin tarihi na masarautar Zazzau. Kuma aka yi sa'a wannan biki ana yin shi ne a asibitin yara da ke ƙarƙashin asibitin Jami'a Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Wannan al'amari babba ne a wajenmu, kuma na tarihi ne wanda za mu daɗe ba za mu manta da shi ba. Wannan taro kusan in ce ci gaba da nuna farin ciki ne da godiyan Allah bisa ga